Abokina. Dan zo mana.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa. Mugun bawa. Hey, hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa. Mara tausayi.
A halin da kuke kenan.
Me faru? Me ga?
Kai!
Me gari?
Kai!
Me faru?
Na rantse da girman Allah sai na raba ka da rayuwarku.
Me faru?
Dama abin da kuke yi kenan.
Me faru?
Ta tallahi mana shiru.
Kamar ya?
An bura uba.
Bawa ne.
Fita!
Bawa ne. Hey, hey, hey. Mugun bawa.
Baby, ya ake ciki ne? Yau kin ganni complete up and down. Yau normal ne ko? Ya sa asawa ya yadi. Ya kuma yaran gidan. Kin ganni da yanzu dai normal na canja ko? Ai. Wai ya na gaba ɗaya kin ci ɗaci ne. Ya faru?
Kai, Umar, bari ka ji in gaya maka, in dai ba za ka daina wannan rayuwar ba, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Na gaya maka ka cire wannan sarƙar, ka cire abin hannun nan, amma ka ƙi ka daina. To daga yau sai yau, wallahi in dai ba za ka daina wannan harkar ba, ni na raba.
Kai, shut up your mouth. Ya ina bin ki a hankali, wani gajanci kike mu. Ke fadan ma budurwa ta ce da ta ce Allah yana bazar da ke a gurin nan. Karo na farko kin mun gajanci na ƙyale ki. Karo na biyu ma kin mun na ƙyale ki. Kar ki sake ki mun na uku. Dan dai ba na taɓa mata ne wallahi.
An gaya maka, an gaya maka, kai wane ne? Na gaya maka. Daga yau sai wallahi in dai ba za ka cire wannan abubuwan ba ko, wallahi ba ni ba kai, kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu.
Dines, ƙara faɗa min kike yi.
An kamare ni, ai da kamare ni, kaji? Don girman Allah kamare ni.
Abin da yasa ba zan iya marin ki ba, dan ina ƙaunar ki. Amma wallahi da ba na ƙaunar ki, na rantse da Assamadu sai na bazar da ke a gurin nan. Allah, me za ki wa gajanci?
An gaya maka ɗin, kai wane ne? An gaya maka, na gaya maka ka yi abin da za ka yi. Kuma daga yau sai in dai ba za ka cire wannan kayan ba ko, kar ka ƙara zuwa gidanmu, ba ni ba kai, aikin banza.
Ni kike gaya ma haka?
An gaya maka.
Karo na farko yarinyar nan ta yi mun gajanci na ƙyale ta. Ta ƙara na biyu na ƙyale ta. Idan ta mun na uku, ba budurwata ba, ko ga ɗanya ta ce Allah yana kaɗe ta. Yarinyar nan ina son ta, amma abin da yake faruwa na ga alamun kamar a ƙasa akwai wanda yake nema ya hure wa yarinyar nan kunne yana son ta. To na rantse da girman Allah ko ma waye, in ba sai na ɓatar da shi ba Allah ya tsine guyar ta ɗaya in gane.
Mu za a nuna hauka? Da kuɗi muke siyan taurin kai. Faɗa da gaskiya gajanci ne. Kwana da kuɗi jahilci ne. Ka yi abu akan gaskiya, ba ka da hankali, ba ka san me kake ba. Mu ba a yi mana hauka mu ƙyale. Duk wanda ya mana kan kara sai mun mai na itace wallahi. Ba ma bari. Adakun ma adakum adakun min indallah. Ba wani shege.
Mugun bawa ne.
Bros, ka san me ya faru?
Ban sani ba, sai ka faɗa min ban na sha.
Ai yarinyar nan mun yi rigima da ita. Waka ubanka.
Ai daman ni ka gane tun fil azal na ga yarinyar nan tana nema ta koya ma addini fa. Rayuwarka gaba ɗaya take neman canza ma.
Ka fita kawai ina gaya ma. Gajanci ta mun. Zuwa na ɗaya ta yi min gajancin nan fa. Zuwa na biyu ma ta ƙara min gajancin. Na ce mata to wallahi zuwa na uku in kika mai na ragargaje ki. Kuma dan ma budurwa ta ce ni ban iya taɓa ta. Shine kawai.
Anya ma kusan ku take yi?
Kai ba ga alama ba, tana so na ma.
Na ga alama, sai dai ba wani sosai ba can can.
Ka fita duk da haka, ni na san yarinyar nan tana so.
Kawai aiki ne. Kai kanka ka san matan nan. Ga mutuniyar fa.
Ya rabu da ita.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Dan Allah dan uwa, in ba damuwa, dan Allah minti ɗaya.
Ok, to ba matsala, bari in ɗan bakku eh ku zanta. Ne bari na yi ta nan gun.
Normal.
Bari yi ta nan.
Baby.
Haka.
Dan Allah ka yi haƙuri abin da ya faru jiya. Allah wallahi ni na gaya maka haka ne wallahi saboda na yi tunanin idan na gaya maka wallahi za ka gyaru. Amma ni wallahi ba dan komai na gaya maka ba, ka yi haƙuri, na ga ka ɗau zafi.
Ok, to ban ma gyaru ba kenan.
A'a wallahi ni dai kawai test ɗin da ka turo min jiya ne gaba ɗaya wallahi ya ruɗa ni. Ka turo min fa kai wai za mu rabu.
Gani ne mun yaka da ke, shi yasa na bakwalo miki test. Kawai kowa ya kama sabgarsa.
To shikenan, yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri, dan tun da ka turo min ni wallahi duk rayuwar ma ni ba daɗi nake jin ta.
Na haƙura, na haƙura yanzu normal. Ina za ki je na ganki da jaka?
Wallahi ka ga nan ɗinki zan je in kai.
Ɗinki?
Wallahi.
Ok. O normal. Kai! Na biyu! Ya bakwalo mana, ka zo kai ta eh.
Gani nan. Da an seta kenan. Na ga eh kowa fuskar sa da
Normal ne ma yanzu kai ta shagon tela za ka yi man bala.
Ok.
Ko aka ɗauke ta ne Yawwa, ki shiga guji.
A to normal mana ta duka.
Gida zan zuba.
To ka shiga mana mu je tare.
Ni wa ne.
Saboda me?
Eh, ana jira na ne an ɗanyi wani abu.
A'a, ka shiga mu je tare.
A ni wa ni ba, akwai abin da na gaya miki ne.
To shikenan, tunda ba za ka je ba ni ma ba za ni.
A'a to ki yi haƙuri kina ji mu duka. Gama. Gama.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun fitar muku da fassan Mugun Bawa, ma'ana series ɗin wanda yake buƙatar ga yanda ina kira ga 'yan downloading, duk wanda yake buƙatar wannan fim ɗin zai iya samun Muhammad da ke zaune a Sheka. Shi ne ciyaman na wannan na fim ɗin Mugun Bawa, wanda duk wani abu da kuka gani na wannan fim ɗin ko kuma duk wata poster da kuka gani ta wannan fim ɗin, yana shi ne dangane da hakkinta. A wajensa za ka samu ka siya. In ka siya ka yi rijista, za ka sai poster 1000 ne ko ka 500 a wajensa. Za ka sai poster ma 500 ne kawai. In ka sai poster 500 ka yi rijista, mun saki Mugun Bawa, za ka yi downloading ɗinsa ne ka sauke. Idan ka sauke za ka ringa tura wa mutane. Da fatan
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Sheka. Wannan fim ina kira ga abokai da 'yan uwa, musamman 'yan downloading. Kamar yadda fim ɗin ne yake nishaɗantar da ku, don Allah ku ba mu haɗin kai ku karɓi fina-finan nan, saboda in dai kana da fim ɗin nan tabbas ana tura shi. Ni ɗan downloading ne, kai ɗan downloading ne, kuma ka san wannan.
Dan Allah ku ba mu haɗin kai, wannan fim ɗin namu ne, a taimaka a tsira tare. Muna godiya a gare ku 'yan downloading, ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Mun gode.
Babu damuwa. Zan so ka gaya musu lambar wayar ka da address.
Yawwa, ga mai buƙata kuma zai iya neman lambar waya 090 29 39 1618. Idan kuma kana neman inda nake, ka zo Sheka ƙarshen kwalta. Idan ka tambaya ina ne wajen Muhammad Sheka Downloading, za a kawo ka har shagona insha Allah.
Babu damuwa, muna godiya. Kuma wannan fim ɗin za mu rinƙa kawo muku shi duk ran Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare in Allah ya yarda.
Mugun bawa.
Ya ne?
Dan totse nan mana. Wannan fa?
Wannan ita ce yarinyar da muka yi magana ita, na ce zan kawo maka ita.
Kai, ka yarda da ita?
Na yarda da ita. Domin da a ce ban yarda da ita ba, ba zan kawo maka ita ba. Yardar da ne da ita ne ma yasa har na kawo ta gaban ka. Domin ka tsara mata dokokinmu na cikin wannan gida da muke ciki a yanzu, saboda ka san yanayin garin, kowa idonsa a kan me yake.
Ke? Za ki iya tafiya da mu? To ba ma tafiya da mai tsoro. Na farko kenan. Kuma kar ki sake a kama ki, ki ce kin sani, ba ma ni ba, ko wanda ya kawo ki.
Ka kwantar da hankalinka, in dai wannan ne ba ka da matsala da ni. Sannan ba ni da tsoro kuma ba na tsoro, ina bin komai daki-daki. Amma ba na cin amana kuma ba a cin amana na. In an ci amana na ina ɗaukan mummunan mataki.
Gaskiya kin burge ni. Haka nake son mace mai tsayayyar zuciya.
Wannan bana jin ta, kuma kar kai shayin wani abu a kanta, domin ita ma 'yar hannu ce.
Ke, kalle ni da kyau. Kin san modara? To muna modara, muna kisa, ma'ana muna harka da inji. Kina ji na?
Jini baya tsorata ni don na yi kisa bila adadin.
Gaskiya za mu tafi da ita. Ya yi kyau aboki.
Kar ka damu.
Za mu tafi sai
Sai mun yi wa da kai.
Kar ka damu mai gida, ba a ma fara ba, yanzu aka buɗe littafi.
Yayi.
Ina sauraron ka.
Kin ga wannan? Aiki muka yi a gidan wani mutum. Minista ne shi, ɓarawon gwamnati ne. Muka raba shi da rayuwarsa. Muka samu wannan dalar. Ta kai cikin akwati biyar. Saboda haka abin da nake so da ke yanzu, gidan da zan tura ki, shi ma minista ne, ɓarawon gwamnati ne shi ma. Sannan ina da labari a cikin gidansa akwai wani ɗaki guda ɗaya da ya cika shi faƙil da dala. Saboda haka sai kin kula, sai kin lura, sai kin sa ido. Ki natsu ki yi aiki mai kyau. Saboda ku mata kuna da rauni. Ba na son wasa. Kar ki sake ki min shirme. Kar ki sake ki min shirme. Aiki za mu yi na dala. Kin ganta? Wannan ita ake kira dala. Aiki za mu yi na dala. Sai kin kula. Ba wasa.
Baka da matsala. Kamar yadda na faɗa maka da farko, haka yanzu zan faɗa maka. In dai akan wannan harka ne, ba ni da baka da matsala da ni. Kar ka manta, abokin kuka ake faɗa wa mutuwa. Ni sai da na ga dalar nan, na ƙara samun confidence akan aiki. An gama.
Shi yasa ina zaɓe ki a cikin wanda za su yi min aiki. Amma kar ki sake ki min wasa.
Gobe ma a shirye nake da zuwa wannan wajen.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa.
Gaskiya ne, kai ne kuma motar. Ka sani wannan business ɗin da kake yi ba zai tsinana ma komai ba, Sai dai tozarci da wulaƙanci. Ka sani wannan business ɗin da ka ɗauka kake ba zai kai ka ga komai ba sai dai halaka. Kuma wallahi ka sani irin ku ko a ranar lahira Allah ɗaiɗaita ku yake yi. Nan eriyan na zo wajen mariyata ne, bi ma'ana budurwata. Da ba don haka ba wallahi Allah idan ba sai nema fukun ganga coci ba Allah ya tsina. Kuma mu 'yan kwaba ne, bi ma'ana local area, no shaking no wonder. Ba mu da tsoro ba mu san sa ba. Duk wanda zai riƙe bindiga haka ya zana ta, daga nesa zai yi harbi. Mu kwa sai mun zo kusa da kai, ga mu ga ka, za mu yi ɗage soki. Ba wani shege, ƙaramin na kuyalla kawai. Kar ka sake mu ƙara haɗuwa da kai. Idan muka ƙara haɗuwa sai nema hukunci wallahi. In dai kere na yawo zabo na yawo, ka sake muka haɗu. Idan ba sai na kace ka ba Allah ya ƙona ni. Ƙaramin na kuyalla kawai, ba mutum.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa.
Atika, wallahi sai na kashe wannan gayan. Wallahi sai na kashe shi.
Amma me tsakaninka da shi?
Ke dai ki bari kawai. Zan gaya miki abin da ke faruwa. Ki yi aikin nan, ina so ki yi aikin nan lafiya kalau, mu gama shi lafiya kalau.
An gama.
Bayan haka zan gaya miki duk abin da ke faruwa.
Assalamu alaikum. Kai ne?
Da Allah a nan gidan kake?
Eh.
Da Allah ka dan mana sallama da Aisha ne.
Aisha?
Eh.
Okay, to za a ce mata?
Khalil aka ce mata.
Khalil?
Yawwa, na gode. Mata.
Sannu. Kwana biyu.
Wallahi guys, school ne ga business komai ba mu da wani time fa. Wallahi Friday, Sunday ne ma muke dan samu, to gashi garin. Wai fa yanzu nan na zo nan da yake ina tambayan wani dan daba area nan, kin ga yanda yake mun hauka?
Dan daba kuma?
Wallahi sai bala'i yake, yanda kika san na watsa mai ruwan zafi, wa ya mutu wa ya tashi.
To kai me ya haɗa ka da shi?
Wallahi tambayan shi fa kawai ne shikenan, daga tambaya wai dan me nace mai malam.
Wai daga ka ce mai malam?
Kaga fresh kike yi ne, ya kiba kike yi.
Wallahi a'a, kawai dai kwana biyu karatu ba lokaci.
Wallahi na yi missing ɗinki sosai wallahi.
Wallahi ina missing ɗinka mana, kai dai kwana biyu sai jajenka nake yi ba kira ba
Ina busy ne wallahi. Ko da kin samu wani ne da mun gaskiya. Amma yanzu kin ga 5 ta kusa, bari in zo in shige, zan dawo zan duba ki.
Okay, tam shikenan, to sai ka dawo.
Bye bye baby na.
Bye.
Kina ji na? Yanzu zan baki wani aiki. Shi yasa na ce bari mu zo mu sai ki. Akwai wata bindiga da na siyo sabuwa. Zan baki wani aiki. Zan kai ki gidan. Kina ji? Yanzu za mu je na kai ki ƙofar gidan. Matar gidan sunanta Khadija. Sunan mijinta Alhaji Ibrahim. Gidan minista ne. Suna da 'ya'ya guda uku. Daga cikin 'yarsu akwai wacce suka fi so, suna Aisha. Saboda haka ina so ki shiga cikin gidan. Kina ji na? Ki yi ƙawance da matar gidan. Ina so ki samu mini duk bayanan da ke gidan. Kin gane ko? Saboda za mu samu kuɗi a gidan. Gidan minista ne. Kina ji na? Kuma ba na so ki bani. Kuma wannan abu da na gaya miki, dan Allah, kar ki sake ki yi wasa da wannan abin da nake gaya miki. Kina ji na? Kin san ni ban taɓa aiki da ke ba. Kawo min ke aka yi. Wannan kuma shine na farko. In kika bani matsala, wallahi, wallahi zan fita kanki da ƙarfi. Ba ni da imani, ba ni da tausayi. Kina ji na? Za ki iya?
Baka da matsala da ni.
Kamar yadda na faɗa maka, bana tsoro. Wannan contract ɗin da ka bani, insha Allah zan bi ta kamar yadda ta kamata. Ka ɗauka wannan aikin an yi an gama.
Shikenan. Ba damuwa. Za mu je yanzu in baki bindiga.
Ba matsala.
Ka matsanta musu, ka takura musu. So nake duniya ta san cewar ba su da mutunci.
Mu dama a banza ma mukan yin abin da ya fi haka.
Image Palace Studio Limited shirin nasu ne. Zumunci lamari ne mai mahimmancin gaske, yana kyautatawa kaninsa matuƙa gaya, sai dai kuma a waje shinya abin yake ne. An kai goro an kai mari, kaka kara kaka, ƙanina ne.
Ba na son ta kuma ba na ƙaunarta.
Ba damuwa na ba ne.
Ƙarya kike, Nabila.
Tana cikin kuka, kai kana cikin farin ciki, wai me ke faruwa ne?
Wai wannan yarinyar ta rasa da wanda za ta soyayya sai da mahaukacin yaron nan ba gidaje. Wai Aminu, wai da Aminu za ta soyayya.
Idan na fara haɗa musu sharri, wallahi sai an ji mu har police station.
Mutum da baya taimakawa mutane, wa ya sani ma ko kuɗin jini ne da shi?
Ke kika fara cewa kina so.
Kaga da Allah dakata Hafiz.
Ƙanin mahaifina ne shi fa.
To ni ina ruwana? An ce ba a son ka, ba a son ka, dole ne?
Ƙauna ce ta kawo ni gurin ki, ba kiyayya ba.
Tun na jinin wani wani
Namiji ke zuwa ƙofar gidan su yarinya zance. Ya Aminu, amma ni nake bin ka.
Ke ya kamata ki janye manufar ki ta soyayyar ki da ni, ko kin fi mutunci a wajen iyayenki.
Shi Aminu da kika bi kika nace masa, shi fa ba son keke yi ba.
Kin zama yar kanki.
Na zo ne in ƙara ma godiya akan cin amanar da kai mu.
Kai ne Aminu ko?
Dan me yasa zan
Ka fita daga harkar Nabila. Idan kuma ba haka ba, zan ɗau mummunan mataki a kanka.
Ya fi min kai da kowa ma.
Shiryawa Abubakar G-Boy. Ƙanina ne, sabon shiri mai dogon zango. Ba da umarni ɗan Mama Danko. Wannan sabon shiri zai dinga zuwar muku ne a Funtuwa TV a YouTube channel. Ku dai ku danna mana ƙararrawa kuma ku yi subscribe. Da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. A ranar Juma'a 24 ga wannan watan ne za mu fara kawo muku wannan ƙasaitacce kuma gagarumin shiri mai suna Ƙanina ne.
Me ka fara sani game da mutuwar Abida?
Mutuwar Abida kuma?
Eh.
She is pregnant before death.
Wannan abin ya zama sirri tsakaninmu da ke, karki bari kowa ya sani.
Tabbas akwai alaman tambaya akan duk wanda ke cikin gidan nan.
Ni babban ɗan siyasa ne. It's a slap on my face a ce 'yan sanda ko hukuma sun gayyace ni ofisinsu.
Gaskiya akwai wani ba ƙasa.
Gaskiya ne, ya kamata a bincike shi.
Sirrin bincike.
Ka san da faruwan wannan abun ba wanda na fara kira sai kai.
I hope baka manta cewa duk wani sirrinka a hannun mu yake ba ko?
Ke ke riga mu yin tawafi.
Na ga ma'aikata suna ta bin diddigi na. Na rasa yadda zan yi da rayuwata.
Hausawa sun ce makashin kai na tare da kai, amma idan bincike ya yi bincike za ki gane abin da nake nufi.
Ya za a yi ma a ce min haka? Alhaji!
Abida bata mutu ba.
Bara in shaida muku abu guda ɗaya. Ni Honorable Habibu, wallahi wallahi ba zan taɓa barin sa ya sha ba. Da hannuna nake so in kashe shi.
Sirrin bincike, The Undercover.